Ga farin wata ya bullo, wanda shi ne muke nema. DJ Jume Enterprises kamfani mai halin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana DJ Jume, kamar dai yanda aka sani. To yau darasinmu dai zai maku nuni ne duba ga zuwa yanda za ka dawo da Facebook account ɗinka idan ɓarayin social network suka sace maka shi. Ma'ana, mun wayi gari yanzu a koda wani lokaci shi dai mai sace mutum account kullum ta ya za ya yi dubara ya san yadda zai ya sace maka account ɗinka. To shine muka ce bari mu nuna maku yanda idan aka sace maku Facebook account ɗinku yanda za ku dawo da shi, sannan kuma ku canja password ba tare da ɓata lokaci ba. To amma kafin mu shiga wannan bidiyo ɗin, muna roƙon ku arziki ku danna mana subscribe, sannan kuma ku riƙa yi mana liking kuma kuna sharing. Bayan haka kuma za mu riƙa ajiye maku lamban Instagram ɗinmu wanda za ku riƙa ba mu shawarwari idan mun yi kuskure ko kuma idan mun yi daidai, ko kuma in akwai abubuwan da ya kamata a ce kuna tambayan mu muna ba ku ansa. Sai dai kar ku manta sunan channel ɗin DJ Jume TV. Zan maimaita, DJ Jume TV. Kuma ku riƙa yi mana subscribing, shine zai riƙa ƙara mana ƙarfin gwiwa wanda za mu ci gaba da kawo maku bidiyoyi irin waɗannan wanda za ku riƙa ƙaruwa da shi akan harkan social network. Wannan bidiyo dai zai yi maku nuni ne zuwa ga yanda za ku dawo da Facebook account ɗinku idan aka yi maku hacking, insha Allah.
Da fari dai kowa ya san cewa idan za ka buɗe sabon Facebook account ko kuma idan kana so ka shiga cikin Facebook account ɗinka na asali, to dole sai ya nuno maka nan wurin in ka canza waya. In kuma za ka buɗe sabo, to duka dole dai sai ya kawo ka nan wurin, saboda su nuna maka alaman cewa za ka maida account ɗinka ne, to sai ka sa phone number ka ko kuma email. Ƙasa kuma suka ce sai ka sa password ɗinka. To idan aka yi maka hacking ɗin Facebook, kana buɗe wannan shafin, in dai za ka shiga Facebook ɗinka haka za ka gani. To me ya kamata ka yi? Na farko, idan ka tashi za ka yi tunanin ai kawai bari ka sa phone number ka ko kuma email ɗin da ka buɗe Facebook ko kuma lambar wayan da ka buɗe Facebook da kuma password ɗinka. To yanzu misali bari mu sa, mu da yake da email muka buɗe, to bari mu taɓa nan, za ga email ɗinmu ya bayyana. Idan muka yi OK ɗin shi, yanzu gashi nan mun taɓa. To na farko dai email ɗinmu bai bayyana ba, to amma bari mu fara rubutawa, za ka ga ya bayyana. To gashi nan ya bayyana, sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, to yanzu menene ya rage? Yanzu ka ga password ɗinka ya rage. To a nan ne dama ake turka-turka. Idan ka zo ka taɓa password ɗin, yanzu misali bari mu sa password kowane iri ne, misali wanda ba asalin wanda muka buɗe Facebook account ɗin da shi ba. Yanzu gashi nan mun sa kowane irin password. To ka gani, sai ka ce za ka yi login ko in a ce asalin password ɗin Facebook ɗin ne. To idan aka ƙwace maka Facebook ɗinka, da zaran ka ga haka sai ka yi login. Idan ka yi login za ka jira shi. To a tunaninka ka sa password ɗinka da email ɗinka, yanzu kana jira ka yi login ya buɗe. To alhalin baka san cewa an yi maka hacking ɗin shi ba ne, an sace maka shi. To kaga yanzu menene suka ce? Login automatically. This password you entered is incorrect, but we can log you in using the Google account on your phone. To me ya kamata a ce ka yi? To idan ka tashi sai ka ce login, suna nufin to yanzu wannan password ɗin naka ka sa shi ba daidai ba. Ya za mu taimake ka? Ko za mu iya taimakon ka ta Google account? Ina nufin ko da kar ka ce login, ko da ka je Google account ɗin, to za su baka wahala, domin ko ba za su taɓa dawo maka da wato Facebook account ɗinka ba. Sai ka ce not now. Idan ka ce not now, kaga ka dawo baya kenan tunda ka kasa shiga. To ina ya kamata ka je? Sai ka zo inda aka rubuta forgot password nan kenan, gashi nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, to kaga zai yi login ya kawo ka nan, tunda kaga lamban wayanka yana na wanda ka buɗe Facebook ko kuma email account ɗinka.
email, Gmail account ɗinka, shi ma inda shi ne ka buɗe Facebook ɗin, duka zai nuna maka. To me ya kamata a ce ka yi? To kaga yanzu da ka ce forget password, kaga sun nuno maka wato lamban wayanka, sannan kuma ga asalin Facebook ɗinmu nan, gashi nan a nan. To yanzu shi ne muke so mu yi ƙoƙarin mu shiga. Ko da mun taɓa, mun riga mun taɓa forget password, ba zai taɓa yin login ba. To sai suka ce maka choose your account. To choose your account shine wannan wanda na nuna maku. To a sama kuma suka ce find your account. To sai ka zo sai ka sa lamban wayanka haka. Kamar yanzu gashi muna sa lamban wayanmu. To gashi nan dai mun gama sa lamban waya. To sai ka zo nan inda aka yi ɗan alamun wannan kewayen, gashi nan a nan, sai ka taɓa shi haka. To in ka taɓa shi, za ka jira shi yana searching. To za ka ga sun ce "We will send you code you can use to login." Sun ce za su turo maka da code number wanda za ka tabbatar da cewa za ka iya canza password ɗinka wanda aka ƙwace maka, ko da ka shiga, ko da an ƙwace maka wato ainihin account ɗinka. To idan da email ka buɗe account ɗinka, to kaga su ga wani alaman good nan cikin wannan blue ɗin. To sun zaɓa maka za su turo maka ta email kenan. Da yake mun kun ga da email muka buɗe Facebook ɗinmu, sai suka ce za su turo mana saƙo ta email ɗinmu. To in ma da lamban waya ka buɗe, za su rubuta maka lamban waya, su ce maka za mu aiko maka saƙo ta lamban wayanka. To yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu zo sai mu danna continue, gashi nan a nan. Idan muka taɓa shi, za ka ga yanzu za mu je inda ka gani yanzu sun ce "Enter the code we send to" ƙarshen lambar nan @gmail.com. Ma'ana ka shiga email account ɗinka kenan, Gmail account ɗinka, za ka ga saƙon da suka turo maka: "We send a six digit code to your email address. Enter that code to resend your password." Kenan suna nufin sun turo. Da yanzu bari mu shiga email address ɗinmu mu gani. Idan muka shiga mu gani ko sun turo. To yanzu ga Gmail address ɗinmu nan, gashi nan a nan, sai mu shige shi haka. Idan muka shige shi haka, to kaga yanzu mun zo ta Facebook ɗinmu, ga saƙo nan an ce daga Facebook, gashi nan a nan. To ga lamban code number da suka turo, 0788 97. Idan ka ga za ka iya haddace shi, kamar misali 078897, sai ka yi minimizing. Idan ka yi minimizing, sai ka koma ainihin wato ainihin Facebook ɗinka, kamar inda suka ce za su turo maka, sai ka taɓa nan wurin, zai fito ma da wani rubutu, sai ka ce 078897, sannan sai ka zo ka danna inda aka danna continue, gashi nan a nan, sai ka taɓa shi haka. To zai yi processing, zai ce maka "Keep me login in." Ga wani ɗan cycle nan, ya ce za su taimaka maka zuwa ka buɗe Facebook ɗinka gabaki ɗaya. To kai ka amince a haka, domin a ƙasa sun ce "Log me out for other device." Duk babu ruwanka da shi. Sai ka zo nan inda aka danna continue ɗin nan, gashi nan a nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, to kaga sun ce "Create a new password." Ma'ana ka ƙwato Facebook account ɗinka, kuma suna gargaɗinka da cewa wannan password ɗin da ka buɗe da shi har aka sace maka Facebook ɗinka da kai sakaci, to suna ƙara gaya maka cewa ka ƙara sa wani babban password wanda za ka riƙe account ɗinka da kyau. To mu yanzu misali za mu sa new password, gashi nan yanzu muna sawa a 12345678. To yanzu dai gashi mun sa wani new password ɗinmu. A yanzu ƙoƙarin da muke yi don mu nuna maku, mu faranta maku rai, shi yasa saboda ku dai gani da kyau. Yanzu gashi nan Muna kwafe shi saboda mu ma kada ya zo ya gagare mu. To yanzu gashi nan mun gama kwafe shi. To da ka danna continue ɗin nan, inda aka rubuta continue gashi nan a nan, kana dannawa zai kawo ka asalin account ɗinka, ma'ana ka dawo da ainihin Facebook ɗinka. Kaga a nan wurin suka ce "Remember your password." To wato "We want to make sure you can always get back into your account." So muna so mu tabbatar da cewa wannan password ɗin naka, to ko da lokaci kai amfani da shi, to da shi za ka yi amfani. Sai ka ce OK, ga inda aka rubuta OK gashi nan a nan. Da ka danna OK, shikenan zai kai ka login direct zuwa Facebook ɗinka. Ga Facebook ɗinmu nan ya nuna yanzu, kun ga mun dawo da Facebook ɗinmu wajen waɗanda aka yi hacking kenan. Wannan shine ainihin Facebook ɗinmu a daidai wannan lokaci. To idan ka bi wannan process ɗin, ba sai ka tsaya ka je kana neman alfarma ko ka ce za ka biya kuɗi wai a buɗe maka Facebook ɗinka da sauransu ba. Da zaran ka yi haka, to shikenan ka riga ka gama da wanda ya sace maka Facebook, sai ka canza wani sabon password ɗin. Da fatan kun
To barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka nuna maku. A kar dai ku manta dai ku riƙa danna mana subscribe a wannan channel ɗin mai suna DJ Jume TV, kuma ku riƙa biyo mu a koda lokaci domin samun daɗaɗɗen bidiyoyi irin waɗannan.
DJ Jume.
Superstar DJ Jume on the mix.
DJ Juma ba wasa ba. DJ Juma ba ka wasa.